Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sana'a Ta Abin Alfahari Na. Shiri ne da ke tattaunawa da masu gudanar da sana'o'i iri daban-daban da nufin ƙarfafa gwiwar matasa su shiga a dama da su a cikin sana'o'i iri daban-daban, musamman matasan da aka gama makaranta ake jiran ayyuka irin na gwamnati, su gane cewa za a iya shiga fannoni daban-daban na rayuwa na sana'o'i a dama da su don cimma abin da ake so. Yau shirin namu ya samu baƙuncin shahararren marubuci kuma jarumi mai kuma gudanar da fina-finai kuma mai kamfanin ɗaba'i na Gidan Dabino International Nigeria Limited, Malam Ado Ahmad Gidan Dabino MON. Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, wannan shiri na maka barka da zuwa.
To, salamu alaikum, na gode.
To, da farko za mu so mu fara da takaitaccen tarihin Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino.
To, ni dai an haife ni a wani gari Ɗan Bagina a cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Amma an yaye ni a Zangon Bare-bari cikin birnin Kano, kuma a nan na yi makarantar Islamiyya da ta allo. Wato makarantar Sheikh Malam Tijjani na 'yan mota, a nan na yi Islamiyya. Shi ma Malam Rabi'u a nan na yi makaranta. Daga nan ban samu na yi karatu ba lokacin ina ƙarami, sai da na girma na kai shekara 20. Sannan na kai kaina masallaci Adult Evening Classes, na yi karatun firamare a shekara 2. Na tafi GSS Warure Evening Class, nan ma na yi shekara 4, na gama sakandare da firamare shekara 6. Na kuma samu zuwa Bayero University na karanta Professional Diploma in Mass Communication. Daga baya kenan bayan na wannan. So, amma da na gama firamare da sakandare a nan ban ci gaba da karatun ba. Ajiyewa ne na kama harkokina, sai a 2004 ne ma na je na yi wannan karatun diploma. Wannan shi ne ɗan taƙaice. Na kuma yi kwasa-kwasai na karatun makafi. Mun koyi karatun makafi, muna koyar da makafi. Na kuma koyi aikin kafinta duka dai ƙarƙashin Agency for Mass Education. Sai sauran kwasa-kwasai da suka shafi harkokin rubutu da harkar shirya fina-finai.
To, Ado Ahmad Gidan Dabino, za mu so mu ji me ya ja hankalinka har ka tsunduma cikin harkokin rubuce-rubuce.
To, shi rubutu baiwa ne, kuma marubuta haihuwarsa ake ba yinsa ake ba. Kamar yadda Turawa suke cewa, "Writers are born, not made." Ni na tashi ina da baya da labari tun ina yaro, da ni da yayata muna zama in yi labarai. Ina canja murya, in yi ta tsoho, in yi ta mace, in yi ta yaro haka. Tun a wannan lokacin muna sa tape recorder muyi recording. Saboda haka na tashi da abin ba da labarai. Har kuma ta kai lokacin da na fara rubuta gajerun labarai. A shekarar 1984, yau shekara 34 kenan na fara rubuta gajerun labarai. Ina aikawa sashen Hausa na Muryar Amurka, a Muryar Jama'ar Jamus, wato Deutsche Welle. Suna da wani program da ake cewa Taɓa Ka Lashe, kuma biya ake a lokacin. Ana biyan Deutsche Mark 100, 150, ya danganta da tsawon labarin. So da wannan na fara. Saboda kaga in nace na fara rubutu ni da biya ma ban yi kuskure ba.
To, banda rubuce-rubuce gashi kana harkar ɗaba'i da kuma harkar fina-finai, abin da ya shafi yin fitowa a jarumi, shiryawa da ba da umarni. To, ya aka yi aka samu kai a harkar fina-finai kuma?
To, kusan lokaci ɗaya, shekarar 1984 na fara wasan kwaikwayo a wata ƙungiya ana cewa Gyaran Drama, da take da a nan masallaci suke taro. To, daga nan na fara, kusan lokaci ɗaya da rubutu da wasan kwaikwayo na fara. Saboda haka na yi wasan dandali, wato stage drama. To, ana tafiya, ana tafiya kuma sai na zo na rubuta gajerun labaran, sai na zo na faɗaɗa guda ɗaya ya zama littafi sakamakon shawarwari da mutane suke ba da. To, na zaga kamfanoni da yawa ina son su buga mun, sun ƙi karɓa su buga saboda akwai jari hujja a ciki cewa in ba littafin da ake gwamnati za ta saya a sa shi a manhaja ko a saya a dunƙule irin bulk purchase, ba za su iya bugawa ba. To saboda haka sai na mai da kaina cewa bari in zo in koyi yadda ake yin wallafa da kai. Shi ne ake cewa self publishing. Daga nan Allah ya ji ƙan Malam Alhaji Nura, yana da Nuruddin Publication, wani yaron Sharif Bala
Sharif Bala Gabari.
Yauwa, to yaronsa ne. Sai ya koya min yadda za ka je ka yi typesetting, ka zo ka yi plate, ka sai takarda, ka kai wa printer, ka yi binding, ka yi kaza. To haka na fara. Na iya, na fara yin nawa, na fara yin nawa. Daga baya kuma bayan na ga na iya, ina yin nawa, ina yin nawa, sai na shiga yin na mutane. Shi ne ma sanadiyar da na kafa 1990, na kafa Gidan Dabino Publishers Enterprises, na buɗe bookshop. Haka kimanin yanzu shekara Shekara 30 kenan. Bayan shekara 10 na mai da shi Gidan Dabino International Nigeria Limited. Kawowa yanzu mun buga littattafan mutane sama da 300, ba a Najeriya kawai ba, har daga China an kawo mana littafi mun buga, muna da shi ma a nan wajen.
Daga China?
Daga China.
Duk da China ta mamaye duniya a wani kowane fanni.
A Beijing akwai malama tana koyarwa a Beijing, associate professor ce, ana ce mata Sun Jun Men. Ita ta buga abin nan masters ɗinta ne da ta yi ABU, aka mai da shi littafi kuma muke tallata mata shi yanzu. Yanzu haka muna da wata yarjejeniya da wasu daga China su ma, su kuma suna buga littattafai ne akan manufofin China da yadda ake sa matasa su zama masu ƙwazo, aka fassara shi da Hausa, kuma mu za mu buga shi kuma mu tallata shi a cikin Najeriya. Saboda haka daga nan na fara harkar fim, ina yin wasan kwaikwayo na dandali, ina yin rubutu. Na zo littafi ya zo ya shige gaba, shine abin yi, shine wallafa, shine buga, shine komai da tallata. Daga baya kuma harkar fim da ta shigo wajen 1994, muka yi fim ɗin ɗaya daga cikin littafi na, wato Inda So da Ƙauna, muka mai da shi fim. Dama an yi littafin da Turanci, The Soul of My Heart. Bayan Da So da Ƙauna kuma aka yi littafin aka mai da shi fim, kaga abu uku kenan.
Kai ne ka mai da shi da Turancin ko kuwa wani marubucin?
A'a, na bada an fassara. Akwai Malam Ambo, shi ne muka ba ya mana fassarar. Saboda haka duk littattafai na ina son a fassara da wani harshe, badawa nake yi a min fassara, so sai kun zo in buga shi. Wannan shi ne.
To, za mu so mu je a cikin littattafan da aka buga, wanne ne suka fi shahara ko kuma wanne ne suka fi shuhura a cikinsu?
To, Inda So da Ƙauna shine littafin da ya fi shahara, ya fi shura, shine aka koyar da shi a Wisconsin University da ke America, SOAS University London, Cologne University da sauran wasu guraren ma da ban sani ba. Ya wayannan da yana da statistic, wayannan jami'o'in America da Jamus da Ingila da an koyar da shi. Kuma shine littafin da daga 1990 zuwa yau ba a sayar da littafi na labarin soyayya da ya kai yawan Inda So da Ƙauna ba. Na buga sama da kwafi 300,000 na sai da shi. Saboda haka in aka ce masa best selling Hausa novel, ba a yi kuskure ba. Saboda ban sani ba a dai abokan hulɗata daga 1990 zuwa yau, ban san wani marubuci na soyayya da ya sai da littafin sa kwafi 300,000 ba. Sai nawa. Don haka shine ya fi sanuwa, shi ya fi shahara da sauransu.
To, Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, mu koma ɓangaren shi a wasanni kuma fa, wani wasa ne aka yi wanda ya fi shahara?
To, idan muka koma baya, Inda So da Ƙauna shi ya fi shahara, domin shi ya buɗe wa wasu ma son yin fim ɗin ko son su mayar da littafin su zuwa fim. Kaga 1994 zuwa yanzu shekara 26 muka yi shi, amma matasa na yanzu ma ba su san shi ba. Amma a lokacin na iya bakin ƙoƙari na, duk arewacin Najeriya ba jihar da ban je na nemi dila ko mai saidawa ba. Buƙata ta in ba shi dama ya biya ni wasu 'yan kuɗi ya dinga buga yana saida. Ba saida kawai za mu ce mun baka copyright.
Wato copyright ɗin ake ba mutum a cikin farashi ƙalilan.
Copyright ɗin muke bada kuma gaba ɗaya bai wuce yawa 3,000 zuwa 5,000. Akwai na shekara 2, akwai permanent.
Dan dai littafin ya
Dan dai fim ɗin ya yaɗu. To, na je duk jihohin arewacin Najeriya na bada kuma an karɓa, da haka ya bazu. Saboda a lokacin ba tunaninmu me za mu samu ba, abin ya kafu, jama'a su so shi da sauransu, shine kai abin da muke. Saboda haka in mun ce Inda So da Ƙauna shi ma a cikin fina-finai a wancan lokacin shi ya fi shahara. In kuma a yanzu ake magana, sai a ce Kwana 90 shi ne ya fi shahara, saboda suna da kafar sadarwa, kusan mutane miliyan 90 suna kallo, to kaga shi ne ya fi yawa.
Wato an fito a fim ɗin Kwana 90, wace rawa aka taka?
Na fito a wani matsayi na ɗan takarar gwamna, kuma wanda ya zo ya kada gwamnatin da take ci ya yi gwamna, ana ce masa Malam Adamu. To, wannan ce rawar da na taka.
To, shi fim ɗin Kwana 90 kawai taka rawar jarumi kai ko kuma ka ba da wata gudunmawa ta ɓangaren rubuta shi ko kuma gabatar da shi?
To, marubutan su Nazir Adam Salihi, Fauziya D. Suleiman, Nura Ahmad, Zuwairiya Gire da kuma Nasiru Nuhu. Wayannan su ne suka fara rubuta Kwana 90. Daga baya kuma an ƙaro Maimuna Beli, an ƙaro Alkanawi, an ƙaro wane ne, Ɗan Rimi. So wajen mutum takwas ko tara yanzu su suke rubutun. Saboda haka ba ni da yawu a cikin abin da aka rubuta. Kuma fitowa a matsayin Kwana 90 ma gayyato ni aka yi, aka ce in zo ga wata rawa da ake so a taka. Na zo na gwada, wato audition na yi, aka ce na ci. Shikenan.
To, yanzu a In ce tsohon ciyaman ɗin ƙungiyar marubuta ta jihar Kano.
Ta Najeriya.
Ta Najeriya reshen jihar Kano. In mutum yana so ya zama marubuci, musamman yanzu tun daga shi rubutu ya zama wata babbar fasaha da ake nema, ta zama sana'a mai cin gashin kanta wadda za ta iya riƙe mutum har ya shahara ma a duniya. Wace irin ɗamara ya kamata ya ɗaura?
Ɗamara kawai ya samar da tunani. Abu na farko kenan. Tunani shine abu na farko da marubuci ya kamata. In ka samar da tunani, to sai kuma ka samar da me za ka rubuta. Kana da tunanin za ka yi rubutu, me kake so ka rubuta? Ka gane abu biyu ne. Tunanin ina son in yi rubutu daban, abin da za ka rubuta kuma ka samar da shi daban. Saboda haka in kana tunanin a ina son in yi rubutu, ka fara samun ginshiƙi na farko kenan. Sannan kuma ka zo ka samar da labarin da za ka rubuta. Sannan kamar tunani shine samar da fili.
Wato shine fagen.
Shine fagen. Sannan rubutun shine ka kafa fuloli ko?
Fuloli.
A yi foundation, a kafa fuloli, a yi da sauransu.
Wato shine abin da bature ke cewa skeleton.
Yauwa. Bayan ka yi rubutu kuma, to bugawa
babban ƙalubale.
Shine ka rufe gidan, ka yi masa kaza kaza. To ba lokacin kuma da ya fita kasuwa jama'a suka karanta aka saya, to kai masa fenti, kai wa gidan furnitures, kai komai. Saboda ai abubuwan ne kala kala sai ba sa. Samar da fili, samar da foundation, gina gidan, yi masa filasta, yi masa fenti, saka kayan alatu a ciki. Idan ya karɓi ga jama'a aka saya, shine kayan alatu. Ka gane ya burge kowa kenan. So wannan shine abin da mutum ya kamata sabon marubuci ya fara samarwa. Sannan kuma da bincike da kuma tattaunawa da waɗanda suka yi a baya.
Wato tuntuɓa.
Tuntuɓa. Ka nemi shawara, ka yi rubutu akan kaza, ka yi rubutu akan kaza, kana neman shawara, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. In kana yi haka za ka samu ƙwarewa da kuma gogewa.
To wannan magana ce ta janyo hankali na ga kamar sana'ar lauya. Akwai abin da suke cewa lauyoyi kamar masu rarrafe da suke zama ƙarƙashin manyan lauyoyi. To kuma marubuta kuke samar da wata dama ga ƙananan marubuta yadda za su taso?
Eh, muna yi. Akwai makarantu, bari in baka misalin ɗaya. First Grade, wadda tsohuwar kwamishinan ilimi ta jihar Jigawa take shugabanta, Hajiya Rabi Ishaq. Duk shekara takan kira mu, mu koya wa ɗalibai rubutun labari, wasan kwaikwayo, zube, waƙa, zube, wasan kwaikwayo. Sannan kuma cikin harshen Turanci da Hausa da Faransanci da Larabci. Ni nake koyar da Hausa a duk shekara. Za a je a zauna, a tattauna, koya musu dabarun rubutu, mu ba su aiki, wato mu gwada su. In sun gama mu ɗan ba su kyaututtuka. To akwai irin wannan. Sannan kuma mu a cikin mu marubuta a ƙungiyoyin mu muna shirya taron ƙara juna sani, mu daɗa wayar da kan mutanen mu, mu nuna musu yadda ake rabe-raben kalmomi da sauransu da dabarun kaza da kaza da kaza. In kuma mutum zuwa ya kai da shi, ya zauna ya ce ga kaza, ga kaza. Akwai wanda muke wa dictation a rubutunsu.
Wato ku karanta musu su rubuta.
Yawwa. Ni na san wani marubuci, ba na son faɗi sunansa, ya shahara. Lokacin da yana rubuta wani littafi, in ya kakare kira na yake. Na zo waje kaza na tsaya, ya za a yi kaza, a yi kaza, in ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan jawabin da na yi masa ko lecture da na yi masa, ita zai je ya zubu, ya faɗaɗa ta ya rubuta, har ya yi littafin ya samu. Saboda haka muna ba da gudunmawa ta kowane ɓangare da sababbi da ma waɗanda suke tsofaffi, domin wani zai zo ya ce ba ni shawara, na yi kaza, na yi kaza, ya za a yi kaza. Wani kuma bai fara ba, yana son ya fara ga yadda za a yi. To wannan shine abin da muke.
To, mu kalli kowace irin sana'a mutum yake gudanarwa, dole akwai ƙalubale. Ku marubuta musamman ku manya, duk da su ƙananan marubuta dai ba mu taɓa ƙalubalen su ba, kusan wanda shine wanda ka faɗa, wanda har ya saka ka harkar ɗab'i. Da mafi yawa ƙalubalen dukkanin ƙaramin marubuci shine zai ce maka maganar ɗab'i.
Gaskiya.
Wanda sai ya rubuta littafin shekara 10 a ajiye ko fiye.
Wani ma ya ɓata.
Wani ma ya ɓata. Babu kuɗin bugawa, ko kuma an kai wajen bugawa a ta wasa da hankalin marubuci. Wanda ana ganin cewa wani lokacin kamar su masu ɗaba'in ne ba sa so su fito da wane. Kamar yadda 'yan fina-finai ma suke yi, ba a so a fito da wane sai wanda ake so za a fito da shi. To, ya kuke, wani ƙoƙari kuke wajen magance wannan ƙalubalen da ƙananan marubuta suke fama da shi?
To, harkar fim ta sha bamban da littafi. Shi littafi in ka zo za ka buga da kuɗinka, ana iya buga maka. In kai sa'a ka haɗu da wanda zai iya sa ka a kan hanyar ga yadda za ka tallata.
Shi ba magana kan tawaye?
A'a, ba, ana iya samu, ai ba tare, babu abin da zai zama 100% wai daidai ne. Amma ina ba da labarin akan kaina ne, saboda kana magana akan kaina. Amma in mun zama mu 100, ai ba za ka ce dukkan mu 100 muna da tsarkakakkiyar zuciya ba.
Ana iya samun wasu suna iya yi, amma ni dai abin da na sani, in mutum ya zo, abin da na san zan iya zan faɗa masa, abin da ba zan iya ba zan gaya masa. Ni al'adata ko aƙidata, ba na gaya ma ƙarya don kai farin ciki. Zan gaya ma gaskiya ne don ka ji haushi a lokacin, abin ya wuce, daga bayan kai tunani sai ka san gaskiya na gaya maka. Maimakon zo in gaya maka ƙarya a farko, bayan tafiya ta yi tafiya ka gane ƙarya na gaya maka, darajata da mutunci na ya zube. Saboda haka duk wanda ya zo yana neman a bashi shawara ko yana son ya buga littafi, za mu ce to ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake. In kana da kuɗi ka samo ka zo ka buga. Fim da bambanci wannan, saboda fim wani ne zai zuba kuɗinsa ya ɗebo mutane ya saka su yi masa aiki. Wannan ko kai za ka ba da kuɗinka. In ba ka da kuɗi shine babban matsalar marubuta da ake samu. Bayan sun buga littafin kuma, in ba su da hanyar da za su tallata aikinsu, ko kuma ba su haɗu da hannun da zai ba su shawarwarin da za su shigar da ayyukan nasu kasuwa ba, ko kuma su haɗu da wanda zai cuce su, ba za a rasa ba. Wasu ma a cinye musu kuɗin, duk sun sha faɗa. Wasu kuma 'yan kasuwa ne, bayan an sayar da littafin za a cinye kuɗin. To kaga ba ka cewa kowa ya zama mai gaskiya.
To yanzu a Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, a 'yan kwanakin baya-bayan nan, tunda ka yi maganar littafin Inda So da Ƙauna an sai da kwafi da yawa a duniya, ya shiga sassa daban-daban na duniya. Yanzu a baya-bayan nan wani littafi ne kuma wanda yake biye masa baya?
To, in ka ce baya-baya kana zancen 2000 kenan.
Abin da ya kawo yau.
Ya kawo. To, wanda yake masa su ne littattafaina ne guda biyu na wasan kwaikwayo, Malam Zalimu da Daƙiƙa 30 da Duniya Sai Sannu. Su waɗannan ana koyar da su a jami'o'i. In ka taso daga Kebbi ka dire har Nasarawa, ban yi zaton akwai jami'ar da bata amfana da wannan littafin ba, ɗalibai masu karanta Hausa literature ko masu karanta wa adabi ko wasan kwaikwayo. Saboda haka za ka ga in wannan shekarar wannan makaranta ba ta yi amfani da ita ba, wata za ta yi, wata za ta yi. Ko yanzu haka akwai a cikin Katsina akwai makarantu guda biyu, da jami'a da College of Education, suna karanta littattafai na wasan kwaikwayo. Saboda haka waɗannan su ne yanzu waɗanda suka fi sayuwa. Shi ba ni da ƙididdiga yanzu, saboda kawai za ka ga an ce a jami'ar Bayero suna karantawa, a Sokoto, a Nasarawa, a Kebbi, a Jigawa, a ina ne. Wani kuma a jiha ɗaya sai ka ga makarantu huɗu ko uku, kamar a Kano, FCE, Sa'adatu Rimi College of Education, Legal, Bayero University. Kaga duka waɗannan ana karanta. Kaga su ne waɗannan ukun su ne suka fi sayuwa yanzu.
To, banda magana hada-hadar cinikin littattafan, mu kalli a gaba ɗaya a dunƙule, daga fara wannan sana'a, daga sha'awa zuwa sana'a, wani irin nasarori Ado Ahmad Gidan Dabino zai ce ya samu sanadiyyar ita wannan sana'a?
Ado Ahmad Gidan Dabino ya samu nasara, an san shi a duniya. Ado Ahmad Gidan Dabino ya samu nasara, ya tafi ƙasa 20 a duniya. Na je Ingila, na je Faransa, na je Germany, na je Poland, na je London. A Afirka na je ƙasa sama da 15. Ba abin da ya kai ni illa rubutun littafi. Na yi aiki da UNESCO, na yi da OIF, na yi da British Council, na yi da DFID. An ba ni dubunnan daloli. Ba zan gaya maka nawa ba ne.
To ba sai ɗan tsakura mun ba ni ba sai kamar.
An ba ni dubunnan daloli. An ba ni dubunnan daloli, na yi aiki da su. Na samar da littattafai guda biyu, na Fulfulde wanda Professor Garba Kawu ya rubuta da na Hausa wanda Professor Yusuf Adamu ya rubuta. Kuma UNESCO ce ta ɗau nauyi tare da OIF. Mun tafi Bamako, mun je Morocco, mun je Niger, mun je Cotonou. Bayan mun gama mun tafi France, mun tafi Italy. Duka a ƙarshen wannan aiki da muka yi. Kaga rubutu babu abin da bai yi ba. Kuma na je na gabatar da takardu a jami'ar Hamburg, na yi a SOAS University, na je ɗakin taro na ƙungiyar haɗa kan Afirka, OAU ko, a Addis Ababa, na gabatar da takarda. So, alhamdulillah zan ce na yi, kuma an bubbuga ayyuka na ba a Najeriya ba, an buga a UNESCO sun buga, an buga a Berlin, an buga a Cairo. Saboda haka wasu littattafan ma kamar wanda muka yi da ni da Professor Abdallah ba a sai da shi a Najeriya. Shafi 100 da 'yan kai ne, amma wajen 3,000 ake saida. Sai dai in ka shiga Amazon ka sa "From Oral Literature to Video", za ka gan shi ana saidawa. To takardar da na yi ce da Professor Abdallah shi ma ya yi 2008 aka buga ta ake saidawa. Kaga alhamdulillah.
To, maganar ban sani ba ko wani littafin da kai magana daƙiƙa 30 shine yake magana akan wani shagon sayar da kayan ƙawa a London?
A ba shi ba ne.
Wanne ne wanda ka ce ka yi rubutun ba ka taɓa zuwa London ɗin ba, daga baya ka je kuma?
Wannan ne Wani Hani ga Allah. Shi na yi shi 1994.
Kuma ban je London ba sai 2010, bayan shekara 10. Amma da yake in kana son ka yi rubutu na gaske, bincike kake yi. Na zauna da wayanda suka zauna a jami'ar Cardiff University, kamar Ibrahim Sheme, kamar Kabiru Gwangwazo. Sun gaya min yadda taswirar take, daga waje kaza zuwa kaza tafiyar jirgin ƙasa awa kaza, daga waje kaza zuwa kaza akwai kantinan sai da kayan sawa, akwai na sai da abinci, duk an gaggaya min. Saboda haka da na zo na yi labarin wani kanti Debenhams, ana sai da kayan sawa, akwai Claro, shi kuma kayan abinci ne. To sai na je, ina London, sai na tafi wani gari ana ce masa Birmingham. Birmingham ɗin nan ina zuwa sai na ga ga Debenhams. Na ce, "Ah, ikon Allah, shekara 17 ne labarin kantin nan, ban san shi ba, ban taɓa zuwa ba. To yau ga ni a wajen." Na ce a ɗauke ni a hoto, aka ɗauke ni a hoto. So haka labarin za ka yi gani, sai ka yi labari bayan shekara 10 ko 20, sai ka ga Allah ya kai ka. Amma dai in ka yi bincike za ka faɗi abin daidai. Manyan marubuta wasu ba su je wasu ƙasashen ba, amma in suka baka taswirar garin sai ka ga kamar a nan aka haife su.
Ana maganar James Hadley Chase.
Bai taɓa zuwa America ba aka ce. Amma yana baka labarin America sai ka ga kamar garinsu ne.
Wato tsabar nazari ne da bincike.
Tsabar bincike da nazari ne.
Wato na fuskanci a Ado Ahmad Gidan Dabino MON, mutum baya iya zama marubuci sai ya zama manazarci.
Haka dai, kana iya zama marubuci ko baka zama manazarci ba, amma iya tunaninka tsukakke ne. Ka gane abin da nake nufi?
Eh, kamar ninka tunaninka kenan.
Yauwa. Idan kana son ka buɗe tunaninka ne, to shine kake buƙatar bincike, kake buƙatar tafiye-tafiye, kake buƙatar, ka gane? Ai akwai marubutan mu da yawa da suka shahara a nan ƙasar Hausa, amma ba su taɓa fita sun bar ƙasar nan ba. Iyakacin su ne mai yiwuwa wata ma a iya ɗakinta, a iya gidan mijinta, iya nan ta tsaya. Amma tunaninta da aikin da take so ta faɗa shine na zaman gida, na zaman mata, unguwarsu, garinsu da sauransu. Ka gane? Saboda kana iya zama marubuci ko ba ka yin bincike, amma dai in kana son ka zama Ƙwararre, a shahara daban, ƙwarewa daban.
shahararre. To ƙwarewa, to me bambancin?
Yauwa, shahara kai suna ne, shine shahara. To ko baka iya bincike ba kana iya yin suna. Ƙwarewa kuma ka san abu. To shine bincike yake baka. Ka gane, in ka ce a wane ya ƙware a rubutu, to ƙwarewarsa ta ya yi, wataƙila ya yi bincike ko ya yi tambaye-tambaye ko ya yi kaza, sai ta ba shi ƙwarewa. Shahara kuwa kana iya rubuta shirme ma, Allah in ga dama ya ɗaga ka. Ai akwai shahararru wayanda abin da suke ba shi da amfani.
To fa.
Akwai shahararru. An yi Barau ƙwallon shege a Kano. Amma kaga ai tantiranci ne da shakiyanci To, amma kaga duk sun yi suna, saboda haka kana iya shahara abin da kake ba shi da amfani.
Su Bala na 'yan kura.
Kana iya shahara kuma abin da kake amfanar da mutane yawa ko? Yanzu wanda ya shahara a harkar sata, kaga ai amfaninsa a wajen jama'a ba shi da wani amfani ko? Wanda ya shahara a shaye-shaye.
Babu amfani.
To kaga akwai shahara mai kyau, akwai mara kyau.
To, shahararren marubuci Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, mu kalli ƙalubale.
To.
Kasancewar duk wani abu da za a yi, ko yaya dai, an ce ƙalubalen na mafi yawa shine yake zama tsanin ci gaba. Za mu so mu ji da ƙalubale aka fuskanta a wannan shekaru da aka kwashe 30 da wani abu ana wannan aiki.
To, a shekara 34, ƙalubale na farko shine akwai batun zirga-zirga, ma'ana ka je nan, ka je nan, keke ne da ni, tafi nan.
Akan keke.
Akan keke. Ni ne Giginyu, ni ne Bayero University, ni ne lokacin Allah ya ji ƙan rai Professor Ibrahim Yaro Yahaya yana da rai. Zan je gidansa, in zauna, kai masa aiki, a yi hira, a tafi. Zan tafi gidan Professor MKM Galadanci, kai masa a yi kaza, a yi kaza. Bayan su kuma su Professor Gusau duk zan je. Nakan je in iya zama a gidan Professor ko Dakta kai ƙarfe 2n dare, kuma in tashi in hau keke na in taho. Na taɓa kwana a bakin ƙofar Bayero University gate. Saboda haka na yi Vespa. Saboda haka da na je mun gama duk abin da za mu yi, ƙarfe 2n dare na taho. Ina zuwa gate sai taya ta sace ba sakaya. Sai na ce da masu gadi, "Allah ku taimaka min in kwana a nan wajen." Ba su bar ni ma na shiga ciki ba. A bakin dandamali haka kamar nan. A nan na kwanta. Ga sanyi, ga sauro. Sauro kuma na ciyawa. Na irin takuran nan da ake cewa kari uku da sauƙi. Har zuwa asuba. Na ce da Allah zan turo a ɗauki babur. Na taho ofis na ba da, aka zo aka ɗauko spare tire aka zo aka sa. Kuma idan ba dan ladabi da biyayya ba sai in koma gidansa in ce, in buga ma ƙofa a wannan lokacin in ce zan kwana gida. Amma saboda mu lokacin da muka muna da ladabi da biyayya kuma an koya mana haka.
To, Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, za mu so kafin mu ƙarƙare wannan shirin mu ji me shawararka ga matasa Musamman waɗanda suka ɗauki tafarkin yin rubutu ko kuma masu su zama marubuta?
Abu na farko da zan ba su shawara shine su kula da addininsu da al'adarsu. Duk abin da za su rubuta, domin adabi ana son ya dinga ya zama madubin rayuwar al'umma. Idan Bahaushe ne zai rubutu, to in dai rubutun Bahaushen rubutu yake so ya kuma na mutanensa, to ya dinga faɗin yadda Bahaushe yake. Saboda kada a je wata duniya a karanta aikin baka kusa a ɗauka Bahaushe haka yake, babu wakilcin Bahaushe a aikinka. Muna Bamako, muna taron UNESCO, wani Dr. Haidar ya ga ana rawa da waƙa a cikin lambu, ya ce, "Wai dama haka Hausawa suke yin rawa da waƙa a ƙasarsu kaza kaza?" Na ce, "A wannan tasirin baƙin al'adu ne ga rayuwar Bahaushe. Babu wani Bahaushe da sai ya yi rawa da waƙa za a bashi mata." To kaga wannan babu wakilci na Bahaushe a abin da ake. A Bahaushe yana da rawa ta dandali, rawar takai, rawa da sauransu. Akwai rawar da mata suke yi daban, akwai rawar da maza suke yi. To kaga abin da ake rubutawa wani lokacin baya wakiltar Bahaushe. To duk wanda zai rubutu a matsayinsa na sabo ya fara kula da addininsa da al'adarsa. Kuma kada ya sa ran kuɗi a ransa duk sanda zai zo ya yi abu. Farko ya fara sa ran wane irin ilmantarwa, wace irin ilmantarwa yake so ya yi, wace irin faɗakarwa yake so ya yi. To daga baya in kuɗi ne suka samu ko suna, to wannan wani abu ne daban. Amma in ka sa kuɗi a ranka, to za ka dinga yin abu na shirme, so kake sai ka yi abin da za a samu kuɗin, to kuma wannan sai ya ɓata maka.
To, Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, mun gode ƙwarai da gaske wannan lokaci da aka ba mu, duk da dai lokacin ya mana ƙaranci, Allah da za mu kuma samun lokaci a ba mu dama mu kuma tattaunawa a kan wani al'amari. A masu kallon mu, a madadin shi Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino MON, ni Abba Hamisu Sani da na jagoranci shirin nake cewa kada ku manta ku ci gaba da share, like, subscribe da Time Base TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, mun gode.